Aure abin da ake buƙata muhalli. Shi muhalli shine saurayin da kuma ita yarinyar da za a ɗaura aure.
Na'am.
Ita yarinyar na farko ya zama ba ta da aure, na biyu kuma ya zama ba ta idda, na uku kuma ya zama ba wani ciki a tattare da ita, ko na gidan miji ko dai wanda ba na gidan miji ba, a tabbatar tana cikin tsarki, ba ta da ciki.
Na'am.
Shi kuma namijin a tabbatar ba shi da mata huɗu. In dai ba shi da mata huɗu, to an samu mahalli. In ta cika waccan sharuɗa, shi kawai sharaɗinsa ɗaya ne, ya zama ba shi da mata huɗu.
Na'am.
Matarsa ko dai bai da shi, ko dai biyu ko uku ko ɗaya, to duk za a ɗaura aure. Amma in dai matansa huɗu, to ba zai yi a ɗaura aure ba, sai wani abin da Allah sarki yake faɗa a Qur'ani, yake cewa wa in aradtum istibdala zawjan makana zawja. Idan kuna so ku canja mace a gurbin wata macen, to ko kuna da mata huɗu, za ku iya sakin ɗaya kuma sai ku auro wata wacce kuke so.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan. Sannan abu na biyu shine waliyai. Waliyai shine ya zama shi ango zai iya karɓan aurensa da kansa, amma ita mace ba ta iya karɓan, ba ta iya ba da kanta.
Mm. Na'am.
Mace ba ta ba da mace, kuma mace ba ta ba da kanta.
Mm.
Sai dai waliyinta ya ba da ita, ko dai mahaifinta ko kuma wakilin mahaifinta wanda mahaifinta ya wakilta.
Na'am.
Duk ɗaya ne, abokinsa ne ko ƙaninsa ne ko yayansa ne ko amininsa ne ko kakansa ne ko a ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya wakilta, ko kuma ɗanta ne ma zai iya zama, zai iya aurar da ita, ita mace.
Mm.
Amma shi namiji zai iya karɓa da kansa, kuma za a iya wakilci a karɓan masa.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan abu na gaba shine sadaki.
Na'am.
Shi ma aure in babu sadaki babu aure. To sadaki ko dai a ɗauki wato ainihin wani abu mu'ayyan wanda zai yi amfani a bayar, ko kuma ya zama hannu da hannu, ko kuma a ɗaura auren sadakin bashi. Shine za ka ji ana cewa laƙadan ko kuma ajalan.
Ajalan.
Da laƙadan ne, to yanzu za a ba da kuɗin haka. In kuma ajalan ne, bi ma'ana ila ajalin musamman, za a ba da auren bashi kenan, zuwa wani lokaci zai biya.
Mm. Na'am.
Ko kuma a ce a karanta ayoyin Qur'ani. Akwai wani abokin da aka ɗaura masa aure, Suratul Rahman shine sadakin auren.
Na'am. A wannan zamanin malam?
Saboda haka a wannan zamanin kwata kwata wata nawa da aka yi ɗaurin auren, Suratul Rahman akan shi zai koya mata.
To fa.
Saboda haka wannan ma ya tabbata ga manzon Allah tsara tabbata a gare shi, ya ce wa sahabinsa, wato ainihin na auren maka ita bima ma'aka min alquran.
Na'am.
Auren maka ita da abin da yake tare da kai na Qur'ani ka koya mata.
Na'am.
Bayan an ce nemo zoben ƙarfe, ya ce babu. Aka ce nemo kaza, ya ce babu. Walau khataman min hadid, ya ce walau khataman min hadid. Ba duk abin da aka ce ya kawo ba shi da shi. Sai aka ɗaura mai aure da ita akan zai koya mata abin da yake tare da shi na Qur'ani.
Na'am.
To ko tinkiya ko gona ko zinare ko garin kuɗi, ko kuma zai koya mata karatun Qur'ani, ko zani a matsayin sadaki, duk wannan, duk wanda aka sa a matsayin sadaki, to in dai wanda zai bayar ya amintu, wanda zai karɓa ya amintu, to ya isa a matsayin sadaki, ba matsala.
Mm. Na'am. Na'am. Malam, a baya can ka yi batu ko a bayar hannu da hannu.
Na'am.
Kamar ya hannun ango da hannun amarya ko kuwa?
A'a, wannan waliyan, ko dai ango ya ɗauki sadakin ya ba wa waliyin amarya, ko kuma waliyin ango ya ɗauki sadakin ya ba wa waliyin amarya.
Mm. Mm. Mm.
Wannan a lokacin da ake ɗaurin aure kenan.
Na'am.
Idan kuma a'a, wani dalili ya sa sun karɓi sadakinsu tun wata 4 ko 3 ko 6 da ya wuce, sun karɓi sadakin, sun riga sun karɓa, sai su zo da bayanin cewar sun karɓi sadaki, jama'a su shaida.
Dama akan yi hakan?
Akan yi haka.
Na'am.
Za a iya ba da sadaki tun tuntuni sannan a ɗaura aure. Sannan za a iya ɗaurin aure ga wuri ga waina, ɗaurin aure da sadaki su zo lokaci ɗaya.
Mm.
Sannan za a iya ɗaura aure sadaki ya biyo baya, ko bayan watanni ko bayan shekaru, amma dai ya zama sadakin bashi ne, bisa hadisin wancan Allah tsara tabbata a gare shi, yana yake cewa inna haqqu shart an yufa bihi mastahlaltum bihi furuj.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Inna haqqu shart an yufa mastahlaltum bihi furuj. Mafi cancanta sharaɗin da, ma'ana bashin da ya kamata ku biya shine, ko kuma sharaɗin da ya kamata ku cika shine wanda dalilinsa ne ya halarta muku al'aura.
Mm.
Ma'ana an ɗaura auren bashi.
Na'am.
Saboda haka hadisin abin da yake magana akai, da za a ɗaura maka aure bashi bisa wani kuɗi mu'ayyani, sai kuma bayan an gama biki ka samu wani kuɗi, ka rasa kuɗin hayan za ka biya da aka baka bashi, ko kuma abincin da aka ci a gidan biki za ka biya da aka baka bashi, ko kaza, ko kuma matarka da ka wato ainihin ka aure ta bashi, to ita ya kamata ka biya bashi ba wa'ancan ba, saboda da wannan bashin ne al'auran ta ya halatta gare ka.
Na'am.
In ba haka ba, to da haramun ne Ka mu'amalance ta mu'amala na aure.
Na'am.
Saboda haka ta nan sadaki gaskiya dole ne.
To malam, idan ya inganta cewar an yi abin bashi, kuma mutum ya samu damar da zai miƙa wannan bashin kamar yadda ka faɗa cewar ya fi cancanta ka bata.
Na'am. Na'am.
Amma ina batun shaidun kuma fa waliyan, sai an sanar da su amma dai ko?
Sai an sanar da su cewar bashin da aka aure da aka ɗaura bashi, to ga kuɗin an miƙa mata.
Na'am.
Kuma ta shaida cewar an miƙa mata, su ma su shaida cewar an miƙa mata, shi kenan. Wannan shi ne.
To madalla, kuna tare da ni Nura na kowa, kuma kuna jin yadda malami ne yake mana jawabi yanzu dai a yau a cikin maudu'in da muka ɗauko na wato shirye-shiryen aure da ƙalubalensa. A yau muna gaba na ɗaurin aure.
Na'am.
To mun zo kuma ga inda malam an zo rukuni na uku ko abu na uku, sadaki.
Rukuni na uku na na'am, shine Sadaki.
To za mu ɗora a kai mu je ga na huɗu. Malam, ina ga sai mu ɗora.
Na'am. Sai abu na huɗu kenan shine siga.
Me kenan siga, malam?
Yawwa, shi siga kusan a nan ma ake barin aure baki ɗaya.
To fa.
Siga shine wata tattaunawa ce ta musamman tsakanin ango da waliyin amarya, ko kuma tsakanin waliyin ango da waliyin amarya.
Na'am.
Shine a nan ne waliyin ango ko kuma shi ango zai tambayi auren amarya, a bashi auren amarya a wurin waliyin amarya, ko babanta ko kuma wanda babanta ya wakilta. Ya ce ina neman auren wance wane, ya ambaci sunanta. Idan kuma waliyin ango ne, wakilci ne, to zai ce shi wakilin zai ce ina neman wa ɗana ko kuma abin wakilci na ko kuma wanda nake wakilci wane auren wance wane. Wannan shi ne. Amma idan ya kuskura shi mai wakilci na ango idan ya ce ina neman auren wance wane, kuma uban ƴan ya amsa masa cewar ya bashi, to da shi aka ɗaura aure.
To.
Kuma ko da wasa aka yi haka, ko ana sana aka yi haka, ko da wata manufa aka yi haka, ko da wani tunani aka yi haka, to aure fa da shi aka ɗaura.
Wato sai ya ce Wato sai ya ambaci cewar yana nema wa wane auren wance.
Ina neman wa wane auren wance.
Na'am.
To shi kuma uban amarya ko kuma mai waliyin amarya sai ce na bashi, ba wai na baka ba. Ba zai ce na baka ba. In ya ce na baka, to da shi aka ɗaura auren.
To fa.
Shi kuma ɗaurin aure dama shi yasa kwanaki an samu lugudan leɓe sosai da malamai suke cewa ɗaurin auren 'yan fim ko kuma saki na 'yan fim in aka yi shi da wasa to ya yiwu. In mutum ya ce ya saki matarsa ko kuma in mutum ya ce ya ɗaura aure to ya yiwu, saboda wannan matsalar ne. Saboda manzon Allah ya tabbata a gare shi yana faɗa a hadisi ingantacce ya ce thalathun, abubuwa guda uku, jidduhunna jadd wa la'ibuhunna jadd. Abubuwa guda uku, yin su da gaske gaskiya ne, kuma yin su da wasa ma gaskiya ne. Da lissafo ya ce ‘yan tabawa, ko da wasa ka ‘yanta bawanka ya ‘yantu, in ma da gaske ka ‘yanta ya ‘yantu. Haka ba da aure, ko da wasa ka ba da aure ya badu in dai an karɓa, kuma in ma da gaske ka bayar ya badu. Haka saki, shi ma ko da wasa kai saki, ba wasa a saki. In kai saki da wasa ya saku. Daɗin zama da mace tana maka faran-faran, kuna nishaɗi, kai sarkin barkwanci, ka jefa mata zancen saki, to ta saku. Saboda haka ba wasa a ɗaurin aure, ba wasa a saki, ba wasa a ‘yan tabawa. Ko kai wasa ko kai gaske gaske ne.
Kowanne aka yi.
Kowanne aka yi. Saboda haka a wannan gabar akwai hatsari. Sai ka ji mutanen mu wanda suke ba za mu rena su ba, kusan a gurinsu aka fara tatata a addini, amma idan abu ya zo na gaskiya to akwai buƙatar a hau kan gaskiya, a bar abin da aka yi na kuskure. Sai ka ga an zo an tattauna, ana tattauna akan ɗaurin aure. Ina neman iri, iri na me, iri na mutum, to na baka, to na karɓa, to ina neman iri, iri na me, iri na mutum, to na baka, to na karɓa, to ina neman iri. Wannan ma an zan lafiya min sultan. Allah saka masa da alkhairi, gaskiya shine bidaya da haka aka ɗaura auren iyayenmu da shauransu, ba za mu ce wai wani abu ba, amma dai gaskiya abin da yake na addini shine na addini. In an samo shi addini ne to a yi shi, a ajiye abin da yake na baya da ake na gargajiya ba daidai ba ne.
Eh to malam, baka gani kamar irin waɗannan furucin abu ne na kawaici ko yakana? Ba sai ana fito da komai ɓaro-ɓaro ana bayyanawa ba.
To ai shi addini a wannan gaɓar baya son kawaici da yakana. Shi addini abin da yake so ɓaro-ɓaro yake so a nan gaba.
Saboda haka inda addini yake son kawaici da yakana, sai a yi kawaici da yakana. Kamar abin da ya shafi ambaton al'aura ko kuma wani mu'amala na auratayya ko wani abu. Nan manzon Allah yana kawaici da yakana.
Na'am.
Dan an zo tambayar yanda za a yi tsarki da shauransu, yayi ta kawaici da yakanan, yana cewa a bibi inda jinin yake fita da kaza da farin zare. Abi matar ta ce bata gane ba, a bibi inda Hanna na Aisha ta ce, ke Allah wadai, ke ba ta gane zance sai an fito miki baro baro.
Mm.
To a nan ake buƙatar kawaici da yakana, amma ba a irin wannan gaɓar ba.
Na'am.
A irin wannan gaɓar ɓaro-ɓaro ake fitowa gaskiya.
To malam, ina ga kafin mu je ga wato Na biyar, ina ga mu ɗan koma baya batun da ka yi akan inda ka ce ayan ta murza gashin baki akan batun irin ɗaurin aure da saki na masu wasan kwaikwayo.
Na biyar. Na'am. Na'am.
Dan yanzu malam zamani ya zo kusan kowa ya zama ɗan fim.
Gaskiya ne.
Saboda wato sha'ani na harkar YouTube ɗin nan da dai sauransu.
Na'am.
To masu fina-finan suna da yawa, samari da yawa, talabijin samari da 'yan mata ana harkar fina-finan nan iri daban-daban. To ya kamata a ce a dinga kiyayewa kenan a lokutan da suke wato sha'ani na ɗaurin aure da waɗanda ake wakilta su je su yi ɗaurin auren da malaman wasa ɗin.
Gaskiya haka ne. Na'am.
Tunda ya zama tunda ana kiransu wasan kwaikwayo da malaman wasan da ainihin masu ɗaurin auren.
Yauwa ta haka ne. Na'am.
Ya kamata ko a gida wani zai ce zai saki matarsa, sai dai ya ambaci sunan, misali a ce wannan 'yar fim ce sunanta Saliha.
Na'am. Na'am.
To shi mijin sunan shi Zakari.
Na'am.
To ya kamar misali ya ambato da cewar na sake ki Saliha, kar da ya ce na sake ki ya shiru ya saki matarsa ta gida.
A'a. To,
Dan so nake a ɗan warware wannan batu.
to shi irin wannan matsala yana da fuska biyu.
Mm.
Fuska ta farko fuskar ɗaurin auren. Fuska ta biyu fuskar sakin auren.
Mm.
To fuska ta farko ta ɗaurin aure kenan, ita fuska ɗaya gare ta.
Na'am.
Ma'ana babu wani gurin da baka a nan, tun da ka san dai wadda zai ba da auren 'yan nan dama baya mallakarta. Tun da ba 'yarsa ba ce.
Mm.
Yau ya fito a babanta ne, jibi ya fito a wani fim ɗin, ya fito a yayanta, wani fim ɗin kuma ya fito a saurayinta, a mijinta.
A mijinta ma, na'am. Mm.
To kaga a dama tun da ba 'yarsa ba ce, wannan dama ba wani hatsari a nan.
Mm.
Hatsarin da yake nan gurin ɗaya ne, wasa da addini.
To.
Dan gaskiya akwai wasa da addini a nan. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai yi addini don a yi wasa da shi ba. Gaskiya haramun ne mutlaƙan a wannan fagen. Fuska ta biyu kuma shine fuskan sakin auren.
Mm.
To fuskan sakin auren idan ya zamana a wannan matakin ne ya kalle ta ya ce ya sake ta, ko kuma ya ambaci sunanta ya ce ya saki wance, kamar yadda ka ce Zakari ko ya saki Zara da shauransu.
Mm.
Amma idan har Allah ya sa a fim ɗin sun tsara cewar wani abokinsa ya tambaye shi ya ce na ji labari ka saki matarka, ya ce eh na sake ta. To ya sani fa ya saki matarsa, sai dai ya je in bi gare shi ya je nuna ɗaya. Amma tabbas matarsa ya sake ta, ta saku.
Ya tabbas wato kwanakin baya ana ta taɓurza akan waɗannan batu.
Yauwa to.
Ya kamata dai kenan mu yi amfani da wannan dama mu ƙara jan hankalin malamai ta kowace ɓangare.
Gaskiya.
Malamai a kowane mazhaba su ɗan dinga bayanai akan yadda za a dinga warware ire-iren waɗannan matsalar.
Nawa akan wannan. Gaskiya.
Saboda kaga idan mun zo batun wancan batu na wato pre-wedding picture ɗin nan, ya kamata nan ma sai an ja hankalin mutane ga wato ɓangarori da dama, ba wai iya masu ma'auratan ba, tunda su ana cewa soyayya ta maka ta To so su suka makance, ba soyayya ce ta makance ba.
A sai an ji hankali sosai sosai. Ɓangarori da dama, gaskiya. Ta makantar musu da ido. Kuma so lallai kam.
So wannan matsalar ya kamata duk su ma sai an ja hankalin mutane ta kowace siga da kuma ɓangarori iri daban-daban. To ina ga malam ga lokaci yana ɗan ƙara yi mana halinsa, sai mu ɗan je ga na biyar.
Gaskiya. Ya yana hararen mu. To wannan kenan, sai mataki na biyar shine shaidu.
Mm.
Bayan an tanaji duk waɗannan abubuwa guda huɗu, to abu na biyar shine shaidu su shaida cewar an bi wannan matakin ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya a kai mataki na huɗu, su na biyar kuma su ce sun shaida.
Su waye shaidun?
Na'am. Shaidu su ne alal aƙalli a sami mutum biyar ko sama da haka daga cikin al'umma, ko dai su zama 'yan uwan amarya ko su zama 'yan uwan ango ko su zama 'yan uwan amarya da ango ko kuma 'yan uwan amarya da ango da abokan ango Da yayyen amarya ko ma su waye, ya zama mutane ne musulmai suka shaida ɗaurin auren nan sama da mutum biyar.
Na'am.
Shikenan buƙata ta biya. Da an yi wannan matakin to an gama ɗaurin aure. Duk wani abin da ba wannan ba wa'annan abubuwan ba, to ina tabbatar maka kamar a cikin sallah ne, bayan an gama raka'a hudun azahar ko raka'a hudun la'asar ko raka'a ukun magariba ko raka'a hudun isha ko raka'a biyar din ko raka'a biyun asuba, a ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, to an idar da sallah. Duk wani abin da zai zo azkar ne da shauran addu'o'i.
Malam, ko shine zan ga idan maɗaurin aure an kammala waɗannan sigogi sai ya ce jama'a kun shaida?
Idan jama'a kun shaida, za su ce mun shaida.
Sai su ce mun shaida.
Saboda haka yanzu kaga ango da abokansa su ba ɗaurin aure suka je ba, su sun je nuna riga ne da tarin jama'a, saboda duk ba su san wannan abubuwan da ake yi ba.
Na'am. Mm.
Saboda haka kaga su suna can gefe, wani ma tsakaninsa da ɗaurin auren ya kai kusan mita nawa.
Mm.
So saboda haka ya kamata
Wato shi yasa kaga akwai wani abu ɗaya malam da ke ɗan burge ni a yanzu a wannan lokuta, zaka ga a masallatai idan ana ɗaurin aure akan kunna lasfika don al'umma su dinga ji gabaki ɗaya.
na akan kunna lasifika dan al'umma su to alhamdulillah.
Ba da ba za ka ga ana yin abun kamar ana sirranta wani abu, kamar ɗan tsurku ko ɗaya kamar kuskus, amma yanzu ana ɗan ware speaker ana ji daga waje daga nesa, mata ma suna jin me ake yi, kaga suna ƙara fahimtar abu a zahiri.
Sai kamar ana sirranta wani ana kus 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 da shauransu. Sai na sai gunjin shafa fatiyan yau a yanzu ana ji, ana jin yawan sadakin, ana jin sigar da aka yi, ana jin tattaunawa, inda wani barkwanci ma da aka yi a gurin duk zaka ji ana ji, amma da kakanni sun shigo cikin lamarin duk zaka ji ana ji.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To gaskiyar lamari wannan abin da muka samu zai iya zama ci gaba wato ainihin na addini a na tun da za a iya ji wanda yake can ya ji, wanda yake can ya ji, kuma dama abin da ake so.
Zai yi ma'ana. Na'am. To sai kuma me kafin mu je ga masu bibiyar mu?
Na'am, to a wannan matakin idan an zo wannan mataki na biyar, saura abin da ya rage za a yi addu'a don neman albarka, ba wai don in ba a yi ba ɗaurin aure bai yi ba.
Na'am.
Za a yi addu'a don neman albarka daidai gwargwado.
Mm.
A karanta duk wata aya ko kuma duk wani hadisi ko kuma duk wani watannin wata addu'a, rabbana kaza, rabbana kaza, rabbana kaza, ana neman albarka a wurin Ubangiji na Allah Maɗaukakin sarki ya sa an yi auren nan cikin nasara, kuma ya kawar da shaiɗan, kuma ya datar da wato ainihin su angwayen da iyayensu da sauran mutane baki ɗaya.
Mm. Na'am.
Sannan idan ya zamana wa'yancan fitsare-fitsaren da muka lissafo su a program ɗinmu na baya sun gabata kafin a zo wannan addu'a, kuma ba tare da an yi nadamar aikata su ba, to sai ya zama tufka da warwara kawai ake yi, kuma yaudarar kai kawai ake yi, kuma zaurancen zance kawai ake yi, amma ba neman albarka ake ba, kuma ba samun za a yi ba.
Mm.
Saboda dama an riga an watsar da albarka tun jiya da shekaran jiya da shekaran jiya waccan.
Mm.
Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki kuma ya san duk abin da aka yi.
Na'am. Wato wannan addu'a yana zai taimaka wajen samun sassaucin wancan matsaloli kenan?
Ito in an yi nadamar wancan abun da aka aikata, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta.
Mm.
Ya faɗa wata wani ayan cewa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila amalan salihan.
Na'am.
Amma kuma idan ba a yi nadama ba, to gaskiyar lamari wannan addu'ar da ake kawai ana yin ta ne kawai.
Mm. Mm.
Ka nemo makiɗa sun yi maka fitsara, sannan ka nemo kuma malamai sun maka addu'a. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki baya karɓan tantiranci da kuma adalci, baya haɗawa. Duhu ba sa haɗuwa da haske gaskiya.
To madalla, ina fata dai masu bibiyar wannan shiri kuma kun ji daɗin wannan bayani da muka ɗauko akan maudu'in da muka ɗauko na shirye-shiryen aure da ƙalubalensa.
Shirye-shiryen aure da ƙalubalensa.
To za mu ɗora, ba mu gama ba don wannan batu yana da faɗi.
Na'am.
Mun zo batun ɗaurin aure, to ashe kenan za a shiga gidan aure.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kafin ma a shiga gidan aure akwai za a sake komawa fannin gidan ango da gidan amarya, ɓangarorin guda biyu, ya ake shirye-shiryen kar amarya, ya ake shirye-shiryen karɓar amarya.
Na'am. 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 Na'am.
Komai da komai za mu duba in Allah ya so ya yarda. Muna godiya ƙwarai da gaske malam, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi kuma Allah ya ja zamani.
Yes, haka. Amin. Amin.
Kada dai ku manta sunana Nura na kowa da nake jagoranta wannan shiri har kullum, kuma a cigaba da bibiyar mu, masu saƙonni ku ɗan ƙara yi mana.